Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV mai suna.
Amarya kenan. Ga ni ga ki kuma ga mutum. Ga ni ga ki kuma ga mutum. Zaman ya haɗu.
Ɗan mama, me ya faru kake kuka ne?
A yanzu kai ba na ce maka ba ni da komai ba. Ni kai na yanzu nan yunwa nake ji. Ana saukewa ana girka ni ma ɗiba zan yi.
Inna lillahi. Abin ya motsa fa.
Zan yi da yake wato ni kare nake gane shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Girki yake buƙata.
Ina ma magana da gaske, matsalan shi ya tashi, abin shi ya motsa fa.
Yanzu da za a samo mar fitar samo masa wata gurasa. Girki tun da kika ga iya motsa yatsu da zai samu wata malmala da jarmiya yanzu nan zai kore ta. Ai da kin ga iya motsa yatsu girki kawai ke buƙata.
Wanda girki ana ma maganar abin ya motsa.
Mangwaro ko kwakwa yake nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga matso ya baka.
Yawwa. To ni ka gaya mun duk abin da kake so ni kuma zan fitar su ma. Tun da ni da kai sai Allah. Yanzu duk abin da kake so ka gaya mun. La ilaha illallah Muhammadu. Yaro hauka ya ƙari kan hauka. Amma yanzu kai a ce na yi a fidda kai daga gidan nan ya zama matsala, kuma yanzu ka zo da wani salo na ya fa min biyar.
Haƙuri za Haƙuri za ka yi.
Ya kwashe ni da mari.
Mai gida, haƙuri za ka yi.
Ya kifa min mari.
Wannan abin da duk in dai matsalan shi ya tashi, in dai bai kai duka ba, to hankalin shi baya dawowa jikin shi.
To kuma yanzu kai rashin lafiyar tasa ta kai da duka ba za ki tunasar da ni ba?
Kaga yanzu da ya kai duka gashi yayi shiru, haƙuri za ka yi.
Kawai sai ki ce wannan sako ba ka da ki banza kenan?
Yanzu ai ka sani.
Wannan yaro kwanan nan zai bar gidan nan.
Ba dai kai kaji ya samu ba?
Ni nan
In dai ya samu, ai da bai samu ba ba zai yi shiru ba.
Dole a fidda yaron nan. Idan ma ba za ki lamunce ba, zan shigar da magana wajen kyada moshin 'yan sanda ko 'yan ƙato da gora su fitar min. Da ƙarfi na fitar min da kai wallahi.
Ka kai shi, za mu fitar da ni da shi gaba ɗaya sai mun barka, har ni ɗin da kake tutiya da ni sai na barka. Kar ka fasa.
Shikenan. Allah ya isa ban yafe. Duk da yaro ne kai. Wallahi tallahi babu ruwana da kuruciyarka, Allah ya isa ban yafe ma ba. Goro da dare ne wa yaro Allah ya isa. Na da ku.
Kamar ya Allah isa baka yafe ba.
Ban yafe ma ba.
Dan yaron kake wa Allah isa ya samu lafiyar kake mai bakin ciki da ita? Bakin cikin lafiyar da ya samu yanzu da bai mare ka ba ai da tuni ya ci gaba da kukan nan.
Wallahi ban yafe ba. Kuma ina mai tabbatar miki wannan yaron ko kina so ko ba kya so yaron nan hukuma za ta fitar min da shi daga gidan nan. Wannan fannin bai masa kashi ne raba da duniya ne.
Dan mari ɗayan dai?
Kai! Ala'i. Wannan dole zai bar gidan nan.
Kada dole.
Ko 'yan sanda ko 'yan ƙato da gola sun fitar min da shi daga gidan nan. Haka kullum. Haba. Wannan irin bari sai ka ce hukuma ce za ta biya ka.
Lafiya ya samu fa.
Wannan na biye markahe na zai.
Ina za ka je ka?
Ni sai na zan kai kaina. Ya zai ga kullum. Ni na sai ina zan je. Ya kamar ruwa ka.
Kamar ya?
Ya je ne ga kuma dai ba kai saboda. Kai abokina duniya juyi juyi.
Eh.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya kaji.
Amin dan Muhammadu.
Ni fa bala'i fa kullun sabo karuwa yake. Wannan yaro fa da aka zo da shi gidan nan nawa fa. Ka san da wannan salo yau kuma muka tashi? Ai jibga ta yi kwana iya kamar dan jaki.
Kamar ya Kamar ya jibga.
Kwana iya jibga ta. Duka. Duka. Na ce tun da nake a duniya ban taɓa zaton cewar Allah zai bani lafiya da zan jure duka ba sai ji a hannun yaron nan.
To.
Wata ɗibga da ya min sai da ne kamar zan nan nai lu zan tafi rarrafa samun kai a tsaye.
To ina ɗauke?
Ga na zaune. Ni dai na yanke shawara.
To.
Zan tattara kaya na yi kwanar dawaki. Karfe 6 na asuba na hawa du sai ko.
Iko za ka je?
Tserewa zan yi.
Ai ko ba inda za ka. To ai ko ba inda za ka.
Ban gane ba
Shi bawa an Allah ya tashi jarraba sa ta ko ina yin jarraba sai Ina za ka je?
Wannan gaskiya ne.
Can sai ka gudu nan ka tafi ka je ka haɗu kuma da kilaki a can da Eh, ƙwarai kuwa.
Ka san hijira wajibi ce. In ka ji wuya ka tsere.
Ka tsere. To wuya bata kai ba wannan da za ka tsere ba.
To.
Ka yi haƙuri.
To ko kuma me zai hana sai shinkafar ɓera?
Eh.
Nan kantin ɗan garbati in zuba mata kurin shi kenan.
Ai ka gane da ka yi haƙurin in ta mutu ko shi ya mutu uwar kuɗi za ka ja da yawa. Kai ana gaya ma kana shashancin ka.
Kuma ka zo da shawara wallahi.
To waye zai gaje ta?
Yanda in sha jibgan nan dole in sha kuɗi.
To
An gama. Yanzu mu je ka ga yara.
ita ina zuwa. Ita ai akwai kuɗi.
Wannan gaskiya ne.
Sannan yaron shi kuma in ta mutu shi zai gaje kuɗin, kai ba za ka ci komai.
Akwai kuruciya. A ka gane ko? Ko mu zuba mata shinkafar ɓera kawai. Margaya ta mutanen Indiya.
A'a, daushe, kar mai gaggawa.
Na'am.
Eh, mu jira yanzu tukuna.
To ya za ka ni aka yi gaggawar jibga ta ka ce kan ne gaggawar ɗaukar mataki.
To ai kai ma san da za ka gaggawa ya sani ai za ka samu abin arziki ai.
Eh, kuma ka zo da shawara.
Saboda tana mutuwa ai yanzu kai ne za ka gaje, kuma yaron nan yana nan shi ma shi zai fara gada ma yaron ya kamata a ci ubansa ai.
Da wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Daɗi na da kai gini na za ka sauke ni.
A to ai shi ne.
Ni in jure duka kai ka ban shawara.
Eh, zan ga shi ne ai.
To
Ni gaba ɗaya yaron ma ni ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba.
mu je gidan ka gan shi.
Yana nan yanzu ta ina yake fara kawo duka?
Zo mu je. A nan kai dai zo mu je.
To shi ke.
Zan haɗa gayyar 'yan a kawo kwalabe su yi masa dukan tsiya.
Eh. Yaro a ce yana dukan ubansa? Ha?